1939 ita ce shekarar da aka samu likitan na farko ɗan arewacin Najeriya. Haka kuma a shekarar aka fara yaƙin duniya na biyu, wato yaƙin Hitler. A shekarar ne kuma gwamnatin Najeriya ta Arewa ta fara wallafa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya shekarar 1939 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Kamar yadda aka saba, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan mun tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Domin samun cikakkun sunayen kundayen da muka tuntuɓa, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1939.
A ranar 1 ga Janairu, gwamnatin Najeriya ta Arewa ta fara wallafa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo domin yaɗa farfaganda ga al'ummar yankin. Wannan jarida, wacce ta fara fitowa wata-wata, ana shirya ta ne ƙarƙashin Mr. Rupert M. East na ofishin talifi na Zaria. Editanta kuma shi ne Mr. L.C. Giles. Sai dai su waɗannan Turawa suna gudanar da aikinsu ne daga bayan fage, domin kuwa sun naɗa Malam Abubakar Imam Kagara, malamin Ingilishin nan na makarantar Middle ta Katsina, wanda ya lashe gasar rubutu a 1933, ya zama editan Hausa. Don haka sai ya zama shi ne editan Gaskiya na zahiri wanda mutane suka sani. Shi ne ma ya raɗa mata sunan Gaskiya Ta Fi Kwabo, kuma ya fito da salon ba da labaranta cikin ingantacciyar Hausa mai sauƙin fahimta ga mai karatu. Amma a bayan fage, duk abin da za a wallafa a jaridar Gaskiya, to waɗancan Turawa guda biyu sai sun amince da shi. A taƙaice dai, tsarin ya zama kamar yadda Turawa suke gudanar da mulkinsu ta hanyar sarakuna a wancan zamani. Da yake gwamnatin Arewa ba ta da na'urar ɗab'i da za ta iya buga jarida a lokacin, sai aka ƙulla yarjejeniya da kamfanin Niger Press na ƙungiyar Turawan Mishan ta Sudan Interior Mission SIM da ke Jos domin buga jaridar. Sai dai an samu takaddama tsakanin kamfanin da edita Imam game da wasu kalmomi da ya rubuta. Misali, shi ya rubuta Annabi Isa, su kuma suka ce sai ya gyara ya ce Isa ɗan Allah. Bayan da aka kai aka kawo, sai suka amince a rubuta Isa ɗan Maryam, abin da Musulmi da Kirista suke tarayya a kai. Daga batun farfagandar mulkin mallaka sai kuma na rashi. Ranar 2 ga Fabrairu, shahararren malamin addinin Musulunci Malam Muhammadu Salga ya rasu a Kano. Malam Salga shi ne malamin malaman da suka yaɗa fairar Tijjaniya a arewacin Najeriya, irin su Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari, Malam Sani Kafinga, Shehu Abubakar Atiku Sanka da Shehu Usman Mai Hula. Asali dai malamin Bakatsine ne da aka haife shi a garin Salga da ke cikin ƙasar Ghana a yanzu, a lokacin da mahaifinsa ya je fatauci. Tun yana ƙarami ya haddace Alƙur'ani mai girma kuma ya yi zurfi a fiƙihun Malikiya. Daga baya ya zo Kano har ya yi karatu wurin Sheikh Abdulrahman Suyuɗi, babban malami na Madabo. Bayan rasuwar Malam Suyuɗi a shekarar 1911, saɓani ya ɓarke tsakanin Malam Salga da malaman Madabo game da sadakar mutuwa da addu'o'in kwana 3, 7, 40 da shekara da ake yi wa mamaci. Wannan ya jawo wallafe-wallafen littattafan raddi da kariya tsakanin ɓangarorin biyu da kuma rikici mai tsanani tsakanin mabiya. A ɓangaren ɗariƙa kuma, Malam Salga ya zama muƙaddamin Tijjaniya tun farkon zuwan Turawa Kano. A shekarar 1925, lokacin da Sheikh Muhammad Al'alami ya jagoranci kafa zawiya a Ƙoƙi, sai aka naɗa Malam Salga a matsayin limamin masallacin zawiyar. Sai dai wannan muƙami ya jawo masa hassada daga wurin 'yan uwansa malamai, har suka nemi haɗa shi rigima da Turawan mulkin mallaka, bisa zargin wai yana shirin ƙaddamar da jihadi a kansu. Nan da nan Turawa suka kafa masa jami'an leƙen asiri Har ma a shekarar 1929 jami'an tsaro suka dira a gidan malamin da sunan binciken makaman da ake fargabar ya jibge a ciki, amma ba su samu komai ba. Daga nan ne ya bar masallacin Zawiya, ya tashi daga Ƙoƙi, ya tare a unguwar Mabuga. Lokacin da Allah ya masa rasuwa, Sarkin Kano Abdullahi Bayero da sauran manyan gari duk sun halarci jana'izarsa. Yanzu kuma sai batun ƙara gwamnati hanyoyin samun kuɗin shiga. Ranar 6 ga Maris, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ƙara ma'aikatanta Turawa da Turawan kamfani adadin harajin da suke biya. Haka kuma ta fara cire haraji da kuɗin fanshon Turawan da suka ritaya. Wannan dai wani mataki ne na samar da ƙarin kuɗin shiga ga gwamnati sakamakon matsin tattalin arziki da karyewar farashin kayan da ake fitar da su daga Najeriya. Haka kuma gwamnati ta ƙara kuɗin fitan waɗansu kayayyaki da ake shigo da su Najeriya. Misali, kwanon rufi wanda a baya ba a biyan komai aka fara biyan fan guda kowane tan ɗaya. Keken hawa da na ɗinki aka ninka abin da ake biya. Man inji, man keke, kayan lantarki da na hoto da na rediyo da suka kai ƙimar sile 100 sai a biya sile 15. Daga batun ƙarin haraji sai kuma na muzanta masu laifi don neman su gyara ɗabi'unsu. Ranar 13 ga Maris, Majalisar Sarkin Muri da ke jihar Taraba a yanzu ta yanke shawarar aske gemun duk wani fursuna da ke ƙasar. Dalili kuwa domin mutanen gari su yi musu dariya ta yadda wani zai ji haushi har in ya fita ba zai ƙara sata ba. Don haka aka yanke gemun duk fursunan da ke gidan kurkukun Jalingo. Yanzu kuma sai batun ƙirƙirar sababbin jihohi. Ranar 1 ga Afrilu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Bernard Bourdillon ya raba kudancin Najeriya gida biyu, lardunan yamma na Yarabawa da haularsu, da lardunan gabas na Ibo da haularsu. A cewar gwamna Bourdillon, ya yi haka ne saboda aiki ya ƙaru, don haka mataimakin gwamna ɗaya kacal ba zai iya kula da baki ɗaya kudancin Najeriya ba. Na biyu kuma ana shan wahalar sufuri tsakanin Legas da Enugu. Sai kuma abu na uku, bambance-bambancen da ke tsakanin ƙabilun yamma da kogin Niger da na kudu da kogin Niger. Sai dai gwamnan ya bar arewacin Najeriya bai raba ba, duk da yake ta fi kudu faɗin ƙasa da yawan al'umma. Wannan ta sa ake zargin da biyu aka ɗau wannan mataki. Daga batun munaƙisar 'yan mulkin mallaka sai kuma na dambarwar sarauta tsakanin al'ummar Yarabawa. Ranar 15 ga Mayu, NA ta Ibadan ta haramta amfani da ankon da al'ummar garin suka tanada domin sanyawa a lokacin taron sarakunan Yarabawa. Shi dai wannan ankon na wani shuɗin yadi ne da ke ɗauke da hoton Olubadan Abasi riƙe da damisa. Samansa kuma da kambun sarauta irin na Turawa, kuma an kewaye shi da wani rubutun Yarabanci, Olubadan Doba Abuse Buse, ma'ana Olubadan ya zama sarki, magana ta ƙare. Bayyanar wannan yadi ta jawo ɓacin rai a garuruwan Yarabawa, kasancewar sarautar Ibadan ba ta cikin sarautu na asali, da haka sarkin Ibadan a gargajiyance bai kai darajar ragowar sarakai da suka samo tushensu tun da kan Oduduwa ba. Bugu da ƙari, damisa ita ce tambarin Alafin na Oyo, wanda a baya shine ubangidan sarkin Ibadan. A taƙaice dai, hoton Olubadan yana jan damisa da igiya na alamta cewa Alafin na Oyo ya koma ƙarƙashinsa. Da haka majalisar mulkin birnin Ibadan ta sanar da haramta saye, sayarwa, ɗinkawa, ɗaurawa ko ma nuna yadin a bainar jama'a. Wanda duk ya saɓa dokar kuwa za a ƙwace yadin daga hannunsa, sannan ya fuskanci hukuncin tarar fan 5 ko ɗaurin wata guda ko kuma a haɗa masa duka biyu. Bayan haka ne waɗanda suka yi odar yadin da masu sayar da shi suka sa lauyoyinsu Alakija da Alakija suka shigar da kokensu gaban gwamna Bourdillon a ranar 20 ga Mayu. Sai dai da gwamna ya gudanar da nasa binciken sai tabbatar da wannan haramcin. Daga Ibadan bari mu nausa ƙuryar Arewa maso gabashin Najeriya. A cikin watan Mayu aka samu annobar ƙyanda a yankin Borno inda ɗaruruwan mutane suka rasu. Duk da haka, an yi ta yi wa mutane allurar rigakafi, sannan duk inda mutum ya rasu sai a ƙone bukkarsa domin daƙile yaɗuwarta. Da yake ana batun rashin lafiya, bari mu ɗauko labarin likita bokan Turai. A cikin watan Yuni, Dr. Aliyu Dixon ya zama likita na farko ɗan arewacin Najeriya. Wannan likita, wanda daga baya ya shahara da sunan Russell Aliyu Barau Dikko, Bazazzagi ne. Mahaifinsa Shi ne sarkin Fulanin unguwar Ƙauren Juli. Shekararsa 7 da haihuwa, mahaifinsa ya danƙa shi a hannun baturen mishan Dr. Walter Miller, wanda ya yi sansani a unguwar Durumin Mai Garke da ke Zaria. Tun daga nan, Miller ya riƙe shi kamar ɗa, ya koyar da shi boko da addinin Kirista a makarantarsa kafin ya tura shi King's College da ke Lagos. A 1931, Miller ya tafi da shi Ingila ƙarin karatu, har ma ya shiga jami'ar Birmingham ya kammala karatun aikin likita. Idan kuna biye da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda wannan likita ya taka rawa wurin dasa al'amuran siyasa a arewacin Najeriya. Amma kafin a kai ga sha'anin siyasar, bari mu shiga batun lafiyar masu gari. Ranar 30 ga Yuni, Sarkin Katsina Muhammad Dikko ya ziyarci Ingila a karo na biyar kuma na ƙarshe. Ya koma Ingila ne domin a yi masa aiki a ɗaya idon bayan wanda aka yi masa a 1937. A wannan karan ya tashi ne a jirgin sama daga Kano tare da 'ya'yansa biyu, Sarkin Sulluɓa Liman da Magajin Gari Usman Nagogo. Jirginsu ya fara sauka a Maiduguri, sannan Farlomi, wato garin Jamaina kenan na yanzu, da Junaina inda suka kwana. Washegari sai Khartoum suka kwana guda, suka shiga wani jirgin daban zuwa Alexandria da ke Egypt, suka kwana can. Rana ta uku suka tashi zuwa Marseille cikin ƙasar Faransa. Ranar 4 ga Yuli suka sauka a Southampton a cikin Ingila. A nan suka shiga yawon buɗe ido da ziyarar Turawan da suka saba da su a Najeriya. Har Usman Nagogo ya je Oxford ya buga wasan polo. Ranar 14 ga Yuli, Sarki Dikko ya gana da Sarkin Ingila George na shida. Ranar 20 ga wata ya shiga asibiti. Aka yi masa aikin ido, ya yi mako 2 yana jiya. Bayan ya fito ne ya ziyarci ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi ta Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animals, RSPCA. Ranar 22 ga Agusta kuma sarki ya ziyarci gidan rediyon BBC inda ya yi jawabi da Hausa. Alhaji Usman Nagogo ya fassara da Larabci. A wannan tafiyan ma sarki da tawagarsa sun je wurin tseren karnuka, inda lokacin sallah ya riske su, suka tashi daga teburin cin abinci, suka fuskanci alƙibla suka ba da farali. Bayan sun idar, suka shiga cacar wane kare ne zai nasara. Da fari dai, Turawan da suka raka shi ne suka riƙa nuna masa karnukan da zai zaɓa, yana sa cacar sile 2 a kansu yana faɗuwa. Lokacin da Dikko ya ga asarar ta yi yawa, sai ya miƙe da kansa, ya je ya dudduba karnukan, ya zaɓi mai ci, sannan ya shiga cacar. A wannan karan kuma ya yi nasara, kasancewarsa masanin dawaki. Sun taso daga Ingila ranar 25 ga Agusta da ƙarfe 4 na dare, suka iso Kano ranar 28 ga Agusta da ƙarfe 4:30 na yamma. Da haka muka kawo tsakiyar shekarar 1939 daga nan Tarihi TV, da kuka ji yadda aka sami likita na farko ɗan arewacin Najeriya. Kashi na biyu na shirin za ku ji yadda yaƙin duniya na biyu ya ɓarke a Turai har ya ma ya shafi Najeriya. Amma kafin mu kai ga wannan labarin, za mu ɗora ne da ƙoƙarin yauƙaƙa dangantakar da ke tsakanin Turawa da 'yan bokon Arewa. A ranar 26 ga Yuli, gwamnatin jihar Arewa ta shirya taron farko na tsofaffin ɗaliban kwaleji, wato Katsina College, wacce aka mayar da ita Kaduna. Turawan mulkin mallaka ne dai suka shirya taron domin jawo 'yan bokon Arewa a jiki da kuma ƙoƙarin hana su shiga gwagwarmayar siyasa tare da takwarorinsu na kudu. Bayan da aka sha jawabai da sanyin safiya, da yamma kuma sai aka shirya wasan ƙwallon ƙafa tsakanin ɗaliban kwaleji na lokacin da tsofaffin ɗaliban da suka zo taro. Sai dai ɗaliban kwaleji ne suka yi nasara kan tsofaffin. Washe gari kuma 'yan makaranta suka gabatar da wasan kwaikwayo, sannan da yamma aka shirya gagarumar dina wacce mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya da sauran manyan Turawan da ke Kaduna suka halatta. Yanzu kuma sai batun yaƙin duniya. A ranar 1 ga Satumba, shugaban ƙasar Jamus Adolf Hitler ya afka maƙwabciyarsa Poland da yaƙi. Sakamakon haka, ƙasashen Ingila da Faransa suka gargaɗe shi da ya janye ko su kai wa Poland ɗauki saboda yarjejeniyar da ke tsakaninsu da ita. Sai Hitler ya buris da su. Don haka, a ranar 3 ga Satumba, Firaministan Birtaniya Neville Chamberlain ya sanar da fara yaƙi da Jamus, abin da ya zama yaƙin duniya na biyu. Washe gari, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Bernard Henry Bourdillon Ya yi majalisar dokoki jawabin gaggawa inda ya bayyana cewa ko da yake baya tunanin za a fafata yaƙin a cikin ƙasar Najeriya, amma ya zama dole mu tallafa Birtaniya da gudunmuwar soji, sannan kuma mu ƙudiri aniyar sadaukar da ɗaukacin dukiyar ƙasar domin samun nasarar Birtaniya. Hausawa kan ce da gamo da kasawa. Domin kuwa a ranar 16 ga Satumba aka ƙaddamar da asusun tallafin yaƙi na Najeriya. Gwamnan mulkin mallaka Sir Bernard Bourdillon shi ne ya kira wani taron masu faɗa a ji a Najeriya su 70 a gidan gwamnati da ke Legas, da ya buƙaci a fitar da wata hanya da 'yan Najeriya za su tallafa mutanen da yaƙi ya ritsa da su a Birtaniya da kuma ƙasashen da take wa mulkin mallaka. Nan take suka amince da kafa wannan asusu ƙarƙashin jagorancin gwamna Bourdillon. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba domin ganin irin kuɗin da aka tara da kuma amfanin da aka yi da su. Daga batun tatsar arzikin 'yan Najeriya domin tallafa Birtaniya, sai kuma mu koma ga na karatun boko. Ranar 9 ga Oktoba, mataimakin gwamnan mulkin mallakar Najeriya mai kula da arewacin Najeriya ya jagoranci bikin buɗe babban makarantar 'yan mata ta Sokoto. Sarkin Kano da Sarkin Katsina da Sarkin Daura da Sarkin Zazzau da Sarkin Sudan na Kwantagora da kuma sarakunan lardin Sokoto da suka haɗa da Sarkin Musulmi, Sarkin Gwandu da na Argungu da na Yawuri ne suka halarci wannan gagarumin biki. Sai dai wannan makaranta an yi mata ginin dutse, aka shafe da jan fenti, aka kuma kewaye da katanga. Daga batun ilimi sai kuma na jin daɗin rayuwa. Ranar 18 ga Nuwamba aka yi bikin fara bayar da ruwan famfo a birnin Zazzau. Sarkin Zazzau da Turawan Zaria ne suka taru a kogin Galma na kusa da Tudun Wada domin buɗe famfon. Sarki ya yi jawabi, sannan ya shiga cikin ɗakin da na'urar ba da ruwan take ya kunno ta. Dama dai shi ne ya aza harsashin aikin a ranar 1 ga Yunin 1939, wato cikin watanni 6 kacal aka kammala aikin. Yanzu kuma sai batun samar da nishaɗi ga ma'aikata. Ranar 14 ga Disamba aka buɗe Kano City Club, wanda NA ta Kano ta kafa domin sama ma'aikatanta wurin shaƙatawa. Shi wannan club an yi shi ne a cikin ginin tsohuwar makarantar sana'a da ke Ɗan Agundi. Sarki da Razdan su ne iyayen club, yayin da Ciroma Muhammadu Sanusi ya zama shugaba, Malam Makama kuma sakatare. Bayan sallar azahar aka yi gagarumin taron buɗe wannan club, inda sarki da hakimansa, Razdan da turawansa, da kuma manyan masu kuɗin Kano irin su Alhaji Alhassan Ɗantata da Alhaji Mamman Goda da kuma malaman makarantar shari'a ta Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bashir Rayya duk sun halarci wannan taro. Bayan da sarki ya ƙaddamar da club, sai waɗansu daga cikin 'yan club ɗin suka buga wasan tennis, sannan baki ɗaya aka ɗunguma zuwa makarantar Middle, inda babban malamin makarantar Malam Bello ya kunna musu sinima. Da haka shekara 1939 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1940 za ku je da al'ummar Najeriya suka fara gudunmawa domin nasarar Birtaniya a yaƙin duniya na biyu. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1939? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1940.